Bismillahirrahmanirrahim. A gidan marayu. Babi na shida. Tana fita na yi zumbur na miƙe na yi tsaye tsam. Zanin da na lulluɓa da shi saboda sauro. Hankalina ba ƙaramin tashi ya yi ba. Don ko ba a faɗa min ba a wannan shekarar nawa dole in fahimci wani abu. Hankalina a tashe na shiga dukan Bilkisu, wanda ta yi lamo a gefe na ba barci take ba. Ta tashi firgigit tana murtsuka ido. Cikin duhu nake kallon ta cike da tashin hankali na ce, ba da iskanci Hajiya ke ɗibar 'yan uwanmu tana kaiwa ba. Da me suke zuwa? Kina ji an ce a can za su kwana? To bari ki ji. Kullum da wanda Hajiya ke ɗauka a tafi da su a dawo da su. Ki sani ƙila ma ya kusa kanmu. A firgice na dafe ƙirji na ce tabɗijan. Ashe wanda ya mutu zai dawo wallahi. Dan babu inda za a kai ni in ji. Kada ma mafarkin Hajiya ya bata cewa za ta ɗauke ni ta kai ni wajen maza. Allah ya kyauta ya tsare ni. Ai ku za mu gani. Don wallahi na san a jori zuwa rafi ke ma za ki bi sau. Don kina cikin kyawawan gidan nan. Sannan bari ki ji ma wani abu. Gobe na ji kishin kishin ana tsegumin cewa tawagar ɗan sarki za su zo duba marayu. Za su sa a yi mana gyare-gyare. Wannan karan ma na ji an ce duka yaran masarautar Bayarar Zaki za su kawo ziyara. Haɗi da 'yan siyasa. Ke Bilki, rufa kanki asiri da jita-jita, ina kika jiyo? A bakin Uwani da ke kicin na ji ɗazun. Lokacin da na je kankaro mana ƙanzon nan, to a nan na ji. Ni barci nake ji. Nan Bilkisu ta gyara kwanciya ta kwanta abinta ta bar ni nan zaune a cikin duhu. Amma hankali na ba a kwance yake ba. Ko da na kwanta ido na biyu juyi kawai nake yi. Ina tunanin ina Hajiya ta ɗebi su Firdaus ta kai su. Domin ni ba wani gaskata maganar Bilkisu na yi ba. Duk ɗauka nake shirmanta ne don babu abin da masu kuɗi za su yi da ƙazaman yara kamar mu marasa galihu. Kwana nan ina tunanin maganar Hajiya Halima wadda ke min yawo a kunne. Juyi kawai nake yi har gabanin asuba na ji ƙarar buɗe ƙofar shigowa dogon ɗakin namu. Na ɗauka an zo tashin masallar asuba ne. Nan da nan na yi zumbur na miƙe, aiko karf Hajiya Halima ta hango ni. Sai ji na yi ta ce, wace munafuka ce ta miƙe zaune don iskanci a wannan tsakiyar daren? Uban me kike yi? A hankali na silale na kwanta ba tare da na yi ƙoƙarin motsi ba. Na san ba ƙaramin aikin ta ba ne ta rufe ni da duka a wannan daren. Ido na biyu suka wuce. Tana biye da su Firdaus har wajen kwanciyarsu. Gefe ta zauna ta ɗaga hannunta ta ce, na san ba za ku kasa samo kyautar kuɗi ba, banda wanda aka bani. To in ji da mus, dan ba za ku je ku ji kaji ku sha AC a banza ba. An bar kwanan sauro, ku ce ba a danƙa ku ba, ku ce ba a ɗan ba ku wani abu ba. Cikin rawar jiki suka fito da abubuwan da suka samu suna dire mata. Sai da ta amshe 'yan kuɗaɗen tsaf. Kuma suka raba abin da suka zo da shi na ciye-ciye, suka zube mata nata. Sannan ta umarci kowacce ta ciro kayan jikinta ta bata. Babu musu su ma suka shiga cire kayan suna bata. Ta tattara ta sa su a jakar ledar ta ta fice. Ni ko da ke gefe tausayin kanmu ne ya lulluɓe ni. Take na ji wani hawaye da ban san daga ina yake ba yana sauka a kunci na. Lallai rashin iyaye babban rashin jego ne a rayuwa. Inda muna da iyaye duk lalacewar su ba za su yi mana wannan wulaƙancin ba. Hannu na sa na share hawayen da ya wanke min fuska lokaci ɗaya. Jin sanyin iskar asuba na kaɗa ne sa na ƙara ƙudundumewa cikin tsumman zani na. Ina shashsheƙar kuka. Da safe bayan an ba mu kunu da ƙosai ƙwaya uku uku. Kunun ma tamkar bai san da wata siga ba. Sunan an sa gashi tsululu yayi ruwa. Haka ake zuba mana ludayi bibbiyu a kofi muna kafa layi muna amsa. Bayan mun karya ne Hajiya ta zo tare da muƙarraban Haruna da sauran ma'aikatan da suke jin tsaronsa. Ta tara mu ta fara jawabi cikin ɗaga murya. Duk wata yarinya da ke ɓangaren mata a gidan marayun nan, to ta tabbatar ta ba da gudunmawa wajen aikin gayya da za mu yi yanzun nan. Domin muna da manyan baƙi daga gwamnati. Ma'ana ɗan sarkin garin nan, kuma mai takarar sanata. Ya sanar mana zai kawo marayu ziyara, haɗe da muƙarrabansa da ahalin gidan sarki baki ɗaya. To ina mai shaida muku ku tabbatar da ko ina yayi fes babu datti, don zai yi zagaye. Tana gama faɗin haka aka shiga watso mana tsintsiyoyin kwaka, wasu da manjagara. Haka muka kwasa muka shiga aikin nan sai wajen ƙarfe 5, sai wajen ƙarfe 1 muka gama, don dama mun sani idan za a kawo mana ziyara mafi yawan lokuta da yamma ake zuwa. Misalin ƙarfe 4:30 muna zaune a ɗaki ni da Bilki. A ɗaki. Na samu mun yi wanka da ƙyar, shi ma kicin muka je Bilkisu ta ɗebo mana ba tare da kowa ya gani ba muka yi wanka. Rabon mu da wanka kwana 4 kenan. Wata koɗaɗɗiyar atamfa na saka riga da zani wanda matar mai girma gwamna ta kawo mana tallafi. Sannan na kawo farin hijabi na wanda dauɗa da rashin tsafta Ya sa ya koma mai ruwan ƙasa. Na sa abuna na shirya tsaf, na buɗe baki zan yi magana kenan. Maryam ta shigo a guje. Tana haki tana faɗin, "Ku fito, ga tawagar gidan sarki nan da muƙarrabansa, ku firfito." Sauran tsirarin 'yan matan da ke ɗakin suka shiga ficewa a guje, wanda duk wanda ka kalla a gidan babu kayan arziki a jikinsa saboda ƙarancin kayan sawa da muke da shi. Bilkisu ta kalle ni ta gefe ta gaba da alamar tashi ta ce, "Malama, miƙewa zaki mu tafi don kada a yi babu mu, don ina ga ƙila a yi mana rabon kayan sawa." Haka kawai gabana ya yanke ya faɗi, na miƙe jiki a sanye ina tafiya tamkar wadda ƙwai ya fashewa a ciki. Su kuwa Bilkisu da Maryam sun kusa kaiwa inda muke hango dandazon jama'a. Don tsayawa suka yi suna jira na. A hasala Maryam ta ce, "Fatima, na ga take-taken ki, idan ba za ki sauri ba mu ce." Sauri na kuma ina harɗewa da zanina yayin da suke tsaye suna jira na. Na ɗan tsaya ina gyara zanina da ya nannaɗe da ƙasa. Bilkisu ta gama kulluwa ta ɗago murya ta ce, Bilkisu ta gama ƙulluwa ta ɗago murya ta ce, "Sai kin taho. Allah ya saka da ki samu kayan nan da za a raba. Sai shegen yangar tsiya bayan kin fi kowa fatara kaya." Suka yi tafiyar su. Ni kuwa na tako a hankali na kusa isowa wajen jama'ar, na hangi mutum a jikin wata baƙar mota. Yana facing ɗina, da alama waya yake yi. Kallon sa na tsaya yi tamkar wawiya. Don tun da Allah ya halicce ni ban taɓa ganin halitta irin wannan ba. Fari tas da shi, yana sanye da baƙar shadda da kakkiya, wadda ta sha aikin hannu, ta matuƙar karɓar farar fatar jikinsa. Nan na shagala ina kallon sa na ji an finciko ni. "Fatima, me haka? Kin san me kike yi kuwa? To ɗan sarki ne, Allah ya sa ma ya sa a zane ki." Murmushi ya sakar mana daga inda yake, hannunsa sakale da wayar da yake amsawa ya nufo mu. Ai kuwa muka runtuma a guje kamar mun ga aljani. Muka yi cikin mutane, dukkan mu muka rarrabu. Kallon mu yake yana murmushi. Ganin yadda muka runtuma a guje yasa ya tsaya daga inda yake. Ya tako zuwa gare mu. Mu kuwa rarrabuwa muka yi duka mu uku. Kowa ya nemi wajen ɓuya. Sai haki nake yi a jikin wani ƙarfe ina mai da numfashi. Ina ɗan leƙo da kaina ko zan hango shi, amma ban gan shi ba. Ajiyar zuciya na sauke na dafe ƙirjina da yake bugawa fatfat saboda gudun da muka yi. Taro sosai ake gudanarwa a wannan rana, domin har da kayan sawa aka kawo mana tallafi gidan marayu da buhunhunan abinci, yayin da 'yan jarida ke ta ɗaukar hoto. Shiru ban ga 'yan uwana ba, na fito ina takawa a hankali, tamkar mai jin tsoron wani abu. Ina yi ina waige-waige sai na ji an ce cikin wata murya mai daɗin sauraro, "Har yanzu tsoron bai sake ki ba kenan?" Cak na tsaya. Wani irin tsoro da firgici suka shige ni. Lokaci ɗaya na kasa ko ƙwaƙƙwaran motsi. Takowa ya yi ya ƙarasa ya tsaya a gabana. Shi ne dai na ɗazun wanda muka gani yana waya, yanzu haka ma wayar ce a kunnensa yake yi. Kakkarwa kawai jikina yake yi, domin har ga Allah na firgita sosai da wannan bawan Allah. Sai ji na ya ce, "Yanzu haka 'yan uwanku ake raba kayan sawa, ke kuma kina nan kina ɓuya. To ɓuyan na me?" Bakina na rawa na ce, "Don Allah ka sace ni kaji." Bakina na rawa na ce, "Don Allah kada ka sace ni kaji. Ka yi haƙuri, wallahi ba zan sake ba." Cikin mamaki yake kallo na ya ce, "Babu abin da kika yi min 'yan mata. Sannan ni ba mai satar mutane ba ne. Ko da kika ganni a nan ba a cikin mutane ba, akwai dalili. Dalilin kuwa shine ba na son hayaniya. Shi yasa na dawo gefe nake waya abuna." Jinjina kai kawai ne na juya na fara tafiya. Ina harɗewa har na ɗan yi nesa da shi. Na ji ya ce, "Amma ya sunanki?" Sarai na san da ni yake. Na ci gaba da tafiya sai dai ɗan ɗaga murya ya ce, "Idan har baki faɗa min ba zan sace ki in gudu da ke." Ai da sauri na juyo na ce cikin ɗaga murya, "Fatima." Ina faɗa masa na ruga a guje, ko ganin gabana ba na yi saboda tsoron kada ya sace ni. Daidai tawagar mai girma sanata sun taho domin zagaye gidan marayu. Lokacin na ruga a guje zan gifta ta gabansu. Ai kuwa Hajiya ta ƙwala min kira. "Ke Fatima, me haka? Sai ka ce wata akuya kin taho a guje kamar ba mace ba." Da sauri na zube a wajen ina ba ta haƙuri. "Hajiya, dan Allah ki haƙuri, wallahi tsoro nake ji shi yasa." Ɗago idanuwana na yi don kallon yanayin Hajiya. Kawai sai muka haɗa ido da wani kyakkyawan mutum fari tas, tamkar na ɗazun. Sai dai wannan shi yana da ɗan jiki kuma bai kai na ɗazun tsawo ba. Da sauri na sunkuyar da kaina na miƙe na wuce tamkar wadda ƙwai ya fashewa a ciki. Su kuwa wucewa suka yi domin zagaye. Cikin 'yan uwana yara na shiga, duk wanda na kalli fuskarsa a wannan rana cike yake da farin ciki, saboda murna an kawo mana tallafin kayan sawa da kayan abinci. Neman su Bilkisu na shiga cikin mutane amma ban gansu ba. Ni ma kawai sai na juya na tafi ɗakin kwanciyar mu ko can suka je. Haka kuwa aka yi, ina shiga suka tuntsire min da dariya, dukkansu dariya suke babu ƙaƙƙautawa.
Cikin dariyar Bilkisu ke nuni da yatsa. Fati, wai me ya same ki da na hango ku ya kama ki? Ta ƙara tuntsirewa da dariya. Haushi ne ya kama ni ba tare da na ce komai ba, na ƙara so na nemi waje na zauna, haɗe da ɗaure fuskata. Domin idan akwai abin da na tsana bai wuce a kalle ni a riƙa yi min dariya ba. Su kuma 'yan uwana ɗabi'ar su kenan, musamman Bilkisu. Bayan kwana 2, muna zazzaune a ta bayan kicin ne da su Maryam da kuma tsirarrun yara a wajen. Sai muka ji Hajiya Halima ta rangada guda a kicin. Duk sai muka juya da sauri muna kallon windon kicin ɗin, wanda hayaƙi ne kawai ke fitowa. Zumbur muka miƙe muka ruga a waje ta bayan kicin ɗin. Muka tsaitsaya muna leƙen ta. A tsaye take tana irin kuɗi masu yawan gaske. Fuskar ta ɗauke da fara'a take kallon Haruna wanda ke gefenta. Ya riƙe ƙugu sai washe baki yake. Ta ce tabɗijan babban goro sai magogin ƙarfi Malam Haruna. Ƙara washe baki Haruna ya haɗe da cewa hajjin bana da mu za a yi hajiya. Harka da masu dala ai ta yi, ki dubi wannan maƙudan kuɗin da aka aiko da su. Na shigar ciniki ne kafin mu sai da kaya.
Ƙyalƙyalewa da dariya Hajiya ta ce ai kayan sun yi. Idan cewa ya bar masa ita ta zauna da shi har illa ma sha Allahu. Ni babu abin da ya dame ni, aiki aika shegiya zan yi. Wa ya sani ko ta sanadin hakan aka samu cikinta. Dariya sosai Haruna ya sannan ya ce Hajiya, akan kuɗi zaki iya kashe mutum? Yanzu menene abin yi Hajiya? Ka bar komai a hannuna Haruna, na san abin yi. Jinjina kai Haruna ya ce to sauran yaran da za a fita da su yau fa? Kin san fa na faɗa miki shekaran jiya nan da kika neme ni kika rasa. Wajen taro ina can na kai talla. Dariya Hajiya dai ta ce Haruna nawa. Haruna baka da dama sai hagu. Duk abin da ka faɗa na san zaka aikata, ka kwantar da hankalinka. Wannan ba matsala ba ce. Ina da sababbin 'yan mata gal a leda. Suka ƙara fashewa da dariya. Mu kuwa tsuru-tsuru muka yi muna kallon da sauraron ikon Allah. Mun fahimci waɗansu maganganu, waɗansu kuma ban fahimta ba. Juyawa na yi na ce ku zo mu tafi. Don Allah na gaji da tsayuwa a wajen nan ga hayaƙi. Mu ba fahimtar abin da suke faɗa muke yi ba. Taɓe baki Maryam ta yi ta ce ke dai baki fahimta amma mu muna fahimta. Ba tare da na ce komai ba na yi gaba abuna suka biyo ni a baya. A ɗaki tunani kala-kala nake wanda na kasa gano bakin zaren abin da su Hajiya ke nufi. Muna bin layi ana zuba abincin rana. Ma'aikatan kicin ke zuba abinci yayin da Hajiya na gefe da cokula. Maryam ce a gaba sai Bilkisu sai ni. Ina miƙa roba ta Hajiya ta kalle ni ta washe baki ta ce Fatima, an zo a karɓa abincin ne? Murmushi ne na ce eh Hajiya. Aka zuba min har na juya zan wuce Hajiya ta ce Fatima. Na juya da sauri ta ya fito da hannu na je inda take. Na tsaya daga gefe. Ledar hannun ta buɗe ta ɗauko soyayyen nama ta samu, nan da nan na zaro ido. Cike da mamaki nake kallon ta. Ta da kai ta ce naki ne Fatima, daga gida aka kawo min na ce bari in sa miki ma. Washe baki ne cike da farin ciki don rabona da nama tun sallah. Wanda ake kawo mana tallafi ake sa mana yanka ɗaya ɗaya. Dan durƙusa ne na ce na gode na juya abina. Kira na ta yi a karo na biyu ta ce an jima bayan la'asar ki zo ofis ɗin Haruna ki same ni. Idan kun fito Islamiyya kin ji. Gaba na yanke ya faɗi jiki a sanye na ce to Hajiya, na tafi abuna. Ta sa abincin na yi a gaba ina tunani kala-kala. Domin tun da Hajiya ta furta tana nema na na shiga fargabar da damuwar da ban san dalilin ta ba. Tafa muke muna hira mun fito Islamiyya ni da sauran 'yan uwana. Sai surutu suke yi amma ni shiru ne ina sauraron surutun. Dan gabaki ɗaya hankalina na wajen kiran da Hajiya ke min dan ban san me ke faruwa ba. Waigowa na inda Maryam da Bilkisu suke hira su na ce dan Allah Maryam ku yi min rakiya mana wajen Hajiya. Lafiya ƙirji suka yi a tare sannan suka haɗa baki suka ce tabɗijan. Idan kin gan mu a lahira kai mu aka yi. Ke dai da take kira ki je ki ji ko menene amma banda mu ki rufa mana asiri. Kallon su nake dukkan su ma kallon nawa suke yi. Ganin yadda na canja fuska tamkar zan yi kuka. Ya sa Bilkisu cewa mu je na raka ki. Amma a waje za mu tsaya gaskiya. Da sauri na ce eh na yarda. Nan muka rankaya zuwa ofishin Malam Haruna wanda yake can gefe shi kaɗai, akwai ɗan tafiya mai nisa daga inda muke takowa. Muna ƴan hirar mu har muka iso wajen. Suka ja suka tsaya ni kuma ilahirin jikina babu inda baya rawa. Da ƙyar nake ɗaga ƙafata na shiga ofis ɗinta da sallama. Ina tsaye gefen Hajiya ina sauraron maganganun da suke min. Su suka sa tamkar wani na jin mu. Ki tsaya ki kwantar da hankalinki ki ci arziki ki bar shi a mazauninsa. Sai ki ga sanadiyyar wannan mutumin Allah ya kawo miki wa'adin zaman ki a nan. Fatima, ki kwantar da hankalinki ki saki jikinki kamar sauran 'yan uwanki. Kin ga su Zainab su Fauziya duk suna wannan harka. Kuma wallahi ba ƙaramin kuɗi suke samu ba. Sannan su ci mai kyau su su bar ku da wannan kamiyayyar da ake dafa muku. Kallonta nake yi cikin rashin fahimtar inda maganganun ta suka dosa na ce, Hajiya, ban fahimce ki ba. Ki min yadda zan gane wani irin aiki ne za kai ni. Wani irin aiki ne zai kai ni? Murmushi ta yi ta ce, ba wani aiki za a kai ki ba. Kwana ɗaya kacal za ki yi a can idan mun kai ki. Sannan kada ki kuskure ki yi mishi gardama don babban mutum ne. Tunda ya ganki ya kasa sukuni ya kwaɗaitu da ya keɓe da ki. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Hajiya iskanci fa ke. Kallon yadda na firgice Hajiya ke yi sannan ta miƙe tsaye ta ce, tana kallo na sheƙeƙe. Iskancin ma za ki ce? To tunda kin ce haka shi nake nufi simi. Iskanci Fatima dole ki yi shi tunda shi iyayenki suka yi suka watsar da ku a titi. Ake tsintar ku ɗaya bayan ɗaya. Saboda haka ina mai shaida miki ki shirya don shi zan kai ki ki sama mana kuɗi da dukiya mai yawa domin kin zo da farin jini. Ja da baya na shiga ina girgiza kaina. Yayin da hawaye suka shiga gudu a idanuna wanda ban san ina yin su ba, bakina na rawa na soma magana. Ko da iyayenmu suka yi iskanci suka haife mu, hakan bai ba mu lasisin aikata abin da suka yi ba. Sannan ba mu da tabbacin zina aka yi aka haife mu Hajiya. Dan Allah dan Annabi ki yi wa Allah ki janye ƙudurinki a kaina. Domin ni bani da wannan ra'ayi kuma har abada ba zan taɓa aikata irin iskanci ba. Wasu kyawawan mari Hajiya ta sauke min guda biyu a kumatuna. Lokaci ɗaya na nemi nutsuwa ta na rasa. Ke har kin isa ki ce min baki da ra'ayi akan abin da zan saki ki yi? Wace ce ke? Ke asuwa. To wallahi Fatima, to wallahi baki isa ba. Za mu sa ƙafan wando ɗaya da ni da ke a gidan nan. Bace min da gani. Juyawa yayi ina kuka na fito a ofis ɗin. Waige-waige na shiga ina neman ƴan uwana. Cikin jikin bishiya na hange su zaune. Na san sun gaji da jirana ne suka je wajen suka zauna. Wajen na nufa na samu dukkan su kallon fuska ta suke da alamar tambaya. Yayin da na ci gaba da share hawayen da ke zubowa idanuwana babu ƙaƙƙautawa. Cikin tsananin damuwa da tausayawa Bilkisu ta ce, Fatima lafiya, me ke damun ki, me ya same ki? Lokaci ɗaya take ƙoƙarin jero min waɗannan tambayoyi. Hannu na sanya na goge hawayen da ke zubowa daga idanuna. Cikin shashshekar kuka na kwashe duk abin da Hajiya ta faɗa min na faɗa musu. Girgiza kai kawai Bilkisu ke yi ta ce, wallahi na san haka za ta faru. Domin tun da Hajiya ta ce tana neman ki na san cewa akwai wani abu ƙasa. Shikenan ta faru ta ƙare, mun faɗa bala'i. Abin da muke ganin ana sanya ƴan uwanmu ya dawo kanmu. Maryam da ke gefe ta ce, ni ko a ganina wallahi ba wani abu ba ne karuwanci. Fatima kuɗi zaki samu sannan ita ma Hajiya ta samu nata. Kin ga ke ma zaki shiga jerin yaran da Hajiya ke ji da su a cikin gidan nan. Kin ga kin huta, mu ma da ke gefen ki za mu ci arziki. Wani irin kallo nake bin Maryam da shi har ta gama magana sannan na ce, amma baki da hankali Maryam, zina fa. Ita malamin islamiyyar mu yanzu ya gama wa'azi a kanta. Amma yake cewa ba wani abu ba ne. To har abada ni Fatima ba zan taɓa aikata zina ba. Don ina marainiya bani da gata in aikata mummunan aikin da Allah zai min azaba da shi ranar gobe ƙiyama. Wai dan ina iƙirari da rashin gata. Idan kika ce za ki ja da umarnin Hajiya wallahi za ki kurɓi azaba a cikin gidan nan. Kin san halin Hajiya sarai, haka kawai ma Hajiya ta azabtar da mutum balle ta sa shi umarni ya ƙi. Umarnin Hajiya ba faɗar Allah ba ne. Sannan ba ta isa ta yi min abin da Allah bai min ba. Wallahi to wallahi ko mutuwa zan yi saboda azaba ba zan yi iskanci in sai da mutunci na ba don in nema mata abin duniya. Kuka sosai Fatima ke yi tana faɗin na shiga uku. Allah kana gani ka san dalilin da ya sa ka ƙaddaro mana wannan rayuwa. Allah ka duba mu. Ita kanta Bilkisu hawaye take yi a gefe. Tana mai tausayin Zara domin ta san babu makawa tun da Hajiya Halima ta ba da umarni to dole ta bi shi. To masu saurare, za mu dakata a nan sai mun ƙara haɗuwa da ku a cikin shiri na gaba domin jin yadda za ta kasance.